Jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Namijin Gaske, littafi na ɗaya. Wannan ne Shuraihu Usman na rubuta kuma nake karanto maku. Kuma ta ba a babin da ya gabata mun tsaya ne a yadda mahaifiyar Mahaisin Hamasiya take ba shi labarin mahaifinsa Sarki Hinzir da irin cin amanar da ɗan uwansa Sarki Humaiz ya yi masa har ya kai ga ya kashe shi. A can birnin Tehran kuwa, tun lokacin da Sarki Hinzir ya mutu, sai aka raɗa Waziri Humaiz a matsayin sarki. Nan fa Waziri Humaiz ya dawo zuwa Sarki Humaiz. Kana ya fiddo da asalin siffarsa ta mulkin zalunci. Mutanen birnin Tehran sun koka sosai akan wannan mulki nasa. Ya ƙara yawan haraji bisa na da, kuma bai ɗauke wa kowa ba, yaro, jinjiri, babba, tsoho, dole su biya. Laifi kaɗan talaka zai yi yanzu zai sa a yanke masa hukuncin kisa. Su ko attajirai na matuƙar jin daɗin mulkin nasa, daban da a shimfiɗa irin wannan mulkin zalunci tun zamanin wani gawurtaccen kuma sadaukin azzalumin sarki mai suna Lu'umanu na kundin Tsatsuba. Wata rana Sarki Humais na bacci, sai ya mafarkin wai ga Sarki Hinzir ya dawo zuwa birnin Tehran. Yana zuwa ya nufi gidan sarauta, da zuwansa gidan ya shiga, dakaru suka taso masa, amma ko da suka yi arba da tsohon sarkinsu sai suka zub da makamansu. Nan Sarki Hinzir ya dakumo wuyan Sarki Humais, bayan ya haɗa masa jini da majina ya lugugwita shi, sai ya sanya masa igiya a ƙafa, sannan ya ɗaure igiyar a jikin doki, nan ya hau kan dokin sannan ya zabure shi. Wannan doki ya yi ta tsala gudu, bai tsaya a ko'ina ba sai da ya ƙaraso tsakiyan gari. Ko da mutane suka yi arba da Sarki Hinzir, sai suka kamu da matuƙar farin ciki. Nan take Sarki Hinzir ya dubi jama'an garin ya ce da su, "Ya ku al'ummar birnin Tehran, shin kuna son wannan sarki naku? Kuna jin daɗin mulkinsa ko a'a na kashe shi?" Gaba ɗaya jama'an garin sai cewa suke, "A kashe shi, la'ananne azzalumi, a kashe shi kawai." Nan take Sarki Hinzir ya sauko daga kan dokin da yake kai, sannan ya amshi takobi a hannun wani badakare, ya ɗaga sama da nufin ya fille ma Sarki Humaiz kai. Humaiz na ba da haƙuri, amma ina, nan take Sarki Hinzir ya sauke mai takobin. A daidai wannan lokaci ne Sarki Humaiz ya a firgice ya farka. Wata kyakkyawan mace da ke kwance a gefensa ta miƙe cikin kissa ta ce, "Ya masoyina, shin me ke damunka da har ka farka haka a firgice?" Murmushi yayi ya ce, "Wani mugun mafarki na yi." Yana gama faɗin hakan sai ya sauko bisa kan lintsimemiyar katifan da suke kwance a kai. Cikin ƙanƙanin lokaci ya sanya kayansa safi, nan ya tafi da hannunsa. Gama tafinsa ke da wuya sai ga wasu dakaru su biyu sun shigo cikin turakar. Dakarun suka rusuna a gabansa, nan ya umarce su da su tafi su kira masa Boka Kamsusul Lajani, suka fice. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga Boka Kamsusul Lajani ya bayyana a cikin turakar, ya ce, "Ya shugabana, shin menene dalilin da ya sanya ka ce a yi kirana?" Sarki Humaiz ya ce, "Ya kai Boka Kamsusul Lajani, kai sani yau na yi mugun mafarki wanda ya tsorata na ainun. Dalilin kiranka kuwa so nake ka fassara mani wannan mafarki tawa." Take kwashe labarin abin da ya gani a cikin mafarkinsa ya sanar da shi. Ko da Boka Kamsusul Lajani ya ji haka sai ya ce, "Ya shugabana, ina buƙatar lokaci don na yi bincike bisa halwar tsafina." Sarki Humais ya ce, "Na baka daga yau zuwa gobe da safe, lallai ina son jin fassarar wannan mafarki." Ko da gama faɗin haka sai Boka Kamsusul Lajani ya ɓace ɓat. Washe gari a fada ana fadanci, a yayin da kowa ya lura da hankalin Sarki Humaiz ya ɗugunzuma ainun, saɓanin da da zaka ga sai annashuwa yake yana keta dariya. Kwatsam sai gani aka yi Boka Kamsusul Lajani ya bayyana tsullum a cikin fadan. Wasu fadawa har sun tattara rigunansu da niyyar su ruga, amma ko da suka ga Boka Kamsusul Lajani ne sai hankalinsu ya kwanta. In ya kwashi gaisuwa a wajen sarki, Sarki Humais ya sallami kowa a fadan, fada ta rage su su biyu. Sarki Humais ya ce, "Gare ka Boka Kamsusul Lajani, shin me ka gano a binciken da ka yi?" Nan take Boka Kamsusul Lajani ya fara bayani kamar haka: "Haƙiƙa mafarkinka sai ya tabbata." Nan take Boka Kamsusul Lajani ya fara bayani kamar haka: "Haƙiƙa mafarkinka sai ya tabbata." Sarki Humais ya buga masa tsawa ya ce, "Ashe kai wani sakare ne ban sani ba. Ta yaya mutumin da na kashe shi da hannuna zai dawo ya kashe ni? Ko ka taɓa ganin an mutu an dawo ne?" Boka ya murmushi ya ce, "Eh, ya taɓa mutuwa an dawo ba, amma ka sani a lokacin da ya kashe Sarki Hinzir ai ba kashe matarsa Hamasiya ba. Babban kuskuren da ka aikata kenan. Kai sani ko da Ko da Hamasiya ta tsira daga hannunku, tana ɗauke da ciki wata 8, kuma ta haife wannan ɗana ta yanzu haka ya girma ya zama gawurtaccen jarumi kuma gagarbadau. Lallai ina sanar da kai cewa yana nan zuwa birnin ka nan da 'yan wasu lokuta, kuma zai kashe ka sannan ya amshe mulkin mahaifinsa. Ko da Sarki Humaiz ya ji haka, sai hankalinsa ya dugunzuma ainun, dan ya dubi Boka Kamsusul Lajani ya ce da shi, to shin yanzu ina mafita? Boka Kamsusul Lajani ya ce, mafita ɗaya ce. Cikin ƙaguwa Sarki Humaiz ya ce, ya kai ɗirkan birnin Tehran, gaggauta sanar da ni mafitar da ka samo mana. Boka ya ce, ba komai bane wannan mafita face ka mallaki wata kambun tsafi wacce aka killace ta a tsibirin Bahar Jallus. Boka Kamsusul Lajani ya dubi Sarki Humaiz bin Humas ya fara bashi labari kamar haka. Kimanin shekaru aru da suka shuɗe a cikin wannan birni na Tehran, an yi wani gawurtaccen azzalumin sarki mai suna Lu'umanu na birnin Tehran. Domin jin wannan labarin Sarki Lu'umanu sai a duba littafin Kundin Tsatsuba. Shi wannan sarki mai suna Lu'umanu yana da wata kambu na tsafi wacce take ɗaure a hannun hagunsa. Da wannan kambu ne ya yi amfani inda ya ta shimfiɗa mulkin zalunci har lokacin da wani ma'abocin baƙon addini ya hallaka shi. Yanzu kambun tsafin na ajiye a tsakiyar tsibirin Bahar Jallus. Muddin ka mallaki wannan kambu, to duk duniya babu wani jarumin da ba za ka taka ba, sai ka zama guguwar annoba mai shafe birane. Akwai wasu manya-manyan sarakunan aljanu na duniya baki ɗaya guda 17 da ke ma wannan kambu bauta. Muddin ka mallaki wannan kambun, to duk za su dawo ƙarƙashin ikonka. Ita wannan kambu tana tattare da alƙalman sihirin tsafi guda 1000. Ka sani muddin ka mallaki wannan kambu, to tamkar ka mallaki wa'ancan sihirin tsafin ne. A baya jarumai, sadaukai da mazan ƙwarai duk sun rasa rayukansu bisa mallakan wannan kambu ta tsafi. Kai sani ya kai wannan sarki, kafin kai sa tsibirin Bahar Jallus kuwa sai ka bi ta cikin wasu mugayen dazuka guda biyu. Dajin farko ana kiransa da suna Burkum. Babu komai a cikin wannan daji face dandatsan 'yan fashi waɗanda adadinsu ya fi miliyan. Su waɗannan 'yan fashi sun kasance mugaye ne, san ba sa da imani ko kaɗan, don ko ɓera suka yi alba da ita to take suke gutsutsura namanta su raba ta ga junansu yadda kowa sai ya samu. Komai suka samu raba daidai suke da ita yadda kowa zai samu duk ƙanƙantar shi kuwa. A tarihin wannan daji babu wani mahaluki walau mutum ko aljan wanda ya taɓa ratsawa ta cikin wannan daji a raye. Kai muddin mutum shiga wannan daji to tamkar ya shiga lahira ne, don kuwa ba za a sake jin ɗuriyarsa ba. Daji na gaba kuwa ana kiransa da suna Darul Marid. Babu komai a cikin wannan daji face wasu irin zabga-zabgan mardai waɗanda adadinsu ya kai 1000. Su waɗannan mardai kaifi ko tsini baya tasiri a jikinsu face zakuran ƙarfin damtse, dan sun kasance suna masu baiwa jikinsu horo ta hanyar shan wani tsimi wanda muddin suka sha to ko kwana za ka yi kana saran su ba za su san kana yi ba. A tarihin duniya baki ɗaya ba a taɓa samun wanda ya ratsa ta cikin waɗannan dazuka guda biyu sannan ya fito a raye ba, walau mutum ko aljan. Shi kuwa tsibirin Bahar Jallus duk ya fi su masifa da bala'i, don kuwa wasu irin aljanu ne a wajen. Su wayannan aljanu suna da ƙaton kai kamar randa, sannan sai sililin ƙafafuwa wanda ke barazanar karyewa a kowane lokaci. Aljanun gaba ɗaya jikunansu launin ja ne, da sun haɗu da mutum ko aljan nan take za su zuƙe jinin jikinsa ta hanyar taɓa sassan jikinsa. Su wayannan aljanu su ke tsaron wannan kambu ta tsafi. Lallai tafiya neman wannan kambun tsafi ba ƙaramin masifa da bala'i ba ne, don kuwa namijin gaske ne kaɗai zai iya tunkarar wayannan masifu ba tare da ya ji tsoro ko shakka a cikin zuciyarsa ba. Yayin da Boka Kamsusul Lajan ya zo nan a zancensa, sai ya ga Sarki Humaiz ya bushe da dariya, al'amarin da ya bashi mamaki kenan. Sarki Humaiz ya dubi Boka Kamsusul Lajan cikin yadda da kai ya ce, lallai ko zan rasa rayuwata sai na mallaki wannan kambun tsafi, kuma ina sanar da kai cewa ka shirya don kuwa da kai za a yi wannan tafiyan. To fa, shin Sarki Humaiz zai samu nasarar mallakar kambun tsafi? Wani irin masifu da bala'i zai haɗu da su? Shin Boka Kamsusul Lajani zai aminta ya wannan tafiya mai mugun haɗarin? Ina labarin jarumi Mahaisin da mahaifiyarsa Hamasiya? Shin zai shirya ya zo birnin Tehran ɗaukan fansa? Wani irin karan ɓatta za a yi tsakaninsa da Sarki Humaiz? Domin jin wa'annan tarin amsoshi sai ku tsumaye mu a littafi na biyu, wanda in Allah yadda zai fara zuwa muku.
A gobe in Allah ya kai mu da rai da lafiya. To a nan muka kawo ƙarshen littafin Namijin Gaske, littafi na ɗaya, wanda ni Shuraihu Usman na rubuta kuma nake karanto muku a nan tashar Vikira TV. Kada manta jama'a a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko ma wani shige daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya.